Amincin Allah ya tabbata gare ku da mu baki ɗaya. Wannan bidiyon ya ƙunshi jerin ababai guda takwas wanda ake buƙata ko za a tambayi pioneer lokacin da ya zo KYC ɗinsa. Dalilin kawo waɗannan bidiyon shine akwai pioneers ɗin da a cikin abubuwa takwas ɗin nan akwai waɗanda ba su san su ba, ko kuma wasu za su rikice musu yayin sanya bayanan lokacin da suka zo KYC ɗin. Sannan duba da duk abin da zai tunkare ka, musamman al'amari mai matuƙar muhimmanci kuma al'amari na tsallake siraɗi kamar irin na Pi KYC. Don haka yana da muhimmanci mu san abubuwan da za a tambaya yayin KYC ɗin, yadda alƙiyamarmu na KYC yana tsayawa ya zamana muna cikin shiri. Me yasa interview ko jarabawa suke zama abin firgici a gare mu? Dalili shine ba mu san abin da za a tambaya ba, amma idan muka sani, to da ƙwarin gwiwa muke fuskantar su. Muna fatan za ku yi mana liking a bidiyon mu, sannan waɗanda ba su yi wannan channel ɗin Bin Usman TV subscribe ba, za ku daure ku danna mana alamar subscribe. Abubuwa guda takwas da ake buƙata yayin KYC na Pi Network su ne kamar haka. Na farko, ID card. Pi Core Team sun fitar wa mutan Najeriya ID card guda huɗu, ma'ana ID card ɗin da za su amsa yayin KYC a yanzu su ne International Passport, Driving License, Original Plastic ID card, sai kuma Premium Slip. Domin samun isasshen bayani game da ID card ɗin huɗu, sai ku ziyarci YouTube ku yi searching Bin Usman TV ID cards. Wannan bidiyon ya ƙunshi duka bayanan ID card ɗin da Pi Core Team suka fitar wa mutan Najeriya wanda za su yi ID card da su, da kuma sauran bayanai masu muhimmanci game da ID card. Na biyu shine document ID card, ma'ana lambar ID card ɗinka. Kowace ID card yana ɗauke da lambarsa kuma ta bambanta da sauran ID card da juna, ma'ana lambobin kowane ID card daban yake da na sauran ID card ta yanayin yawa da kuma yanayin yadda suke a rubuce da kuma guraben da kowanne aka rakaɓa shi aka sanya shi. Kamar wannan lambobin guda tara na jikin international passport su ne document ID card ɗinsa. Shi kuma driving license, waɗannan lambobin guda 12 su ne document ID card ɗinsa. Sai kuma national ID card, waɗannan lambobin guda 10 su ne document ID card. A ɓangaren NIN slip kuma, wannan lambobin, kamar zan ce NIN wanda kowa ya san su, guda 11 su ne document ID card ɗinsa. Shi ma premium slip, za ku ga waɗannan NIN number ɗin guda 11 wanda aka rubuta su manyan nan su ne document ID card ɗinsu. Don haka wanda mutum kowanne yake da shi a ciki, in ya tashi ya san inda zai ɗauki document ID card ɗinsa. Sai abu na uku da ake buƙata yayin KYC shi ana buƙatar sunan ƙasar ku, ma'ana country name, state, sai city. City da state kusan abu ɗaya ne, sai dai wanda bai san bambancin sunan jiharsa da city ba ya iya tambaya a fayyace masa. Kuma ana so sunan ƙasarka da jihar ku da city a ce iri ɗaya ne da wanda ke jikin ID card ɗinku. Bari mana misali da Najeriya. Misali, pioneer da yake ƙasar Najeriya sannan kuma yake jihar Kebbi. Ya yi ID card ɗinsa na Najeriya sannan kuma a jihar Kebbi ya yi ta. Don haka sai ƙaddara ta sanya masa ko ya tashi daga ƙasar ko ya canza ƙasa ya koma wata ƙasa ko kuma ya fita da wata jihar ya koma wata jihar. To idan ya tashi sanya ƙasarsa da jiharsa, ba wai zai sanya sunan jihar da yake zaune a lokacin ba, a'a, zai sanya duka bayanan da ya riga ya cike a farko sanda ya ID card ɗinsa. Lokacin ya yi shi ne a Najeriya kuma ya yi shi a jihar Kebbi. Don haka in ya tashi zai sanya Najeriya a matsayin sunan ƙasa, sannan zai sanya Kebbi a matsayin sunan jiharsa. Sai abu na huɗu, postal code ko kuma zip code, duk ma'ana ɗaya suke nufi. Kowane yanki na faɗin duniya suna da zip code nasu, amma idan aka yi rashin sa'a ba ku da shi, to Pi Core Team sun ce ku rubuta 0 a wajen maimakon zip code ɗin. Wanda yake so kuma ya gano zip code ɗin yankinsa ko jiharsa ko ƙasarsa ko yankinsa ko ƙauyensa, to kawai ku ziyarci Google ko Opera ko kuma duk wata browser, sai ku rubuta sunan garin naku ko kuma yanki ko kuma ƙasa ko jiha ko ƙaramar hukuma ko ma ko mai wane postal code ko kuma zip code kuke nema. Bayan kun rubuta sunan jihar ko yankin, sai ku rubuta zip code ɗin a gaba ko kuma postal code ɗin a gaba. Misali, bari mu yi misali da Kano. Wanda yake so ya lalubo zip code na Kano, sai ku rubuta Kano zip code, zai nuno muku zip code da dama, saboda ai kun yi jam'i ne, zai nuno muku zip code gaba ɗaya na yankunan Kano. To don haka in na Kano kuke nema, aka buƙaci ka sa na Kano a filin form ko wani abu, kawai sai ka zaɓi kowanne ka saka. Idan kuma kana so ka sa specific iya na ɓangaren yankinka, to sai ka rubuta sunan yankin ko ƙauyen, sannan sai ka rubuta kalmar zip code a gaba, zai nuno maka zip code guda ɗaya kacal saboda ka keɓance sunan guri.
Ina ba mu shawara mu ƙoƙarin inda dama mu haddace zip code na yankinmu ko kuma ƙaramar hukumar mu ko kuma jihar mu kafin ma mu fara yin KYC ɗin, yanayin yadda idan mun zo, muna zuwa kawai sanya za mu mu wuce wajen, ba sai mun tafi lalube a Google ba a lokacin. Sai abu na biyar shine address. Ana so idan za ku tuna da address ɗin da ke jikin ID card ɗinku, to ku sanya address ɗin da yake jikin ID card ɗinku. Sannan address ana so lambar gida ta fito, sai anguwa, sai ƙaramin hukuma, sai jiha. Wani zubin kuma har da zip code da kuma country. Misalin yadda address yake kasancewa shine ana farawa ne daga ƙasa a sama. Ma'ana, za ka fara da sanya lambar gidanku, sai ka sanya sunan layi ko anguwarku, sai ka sanya ƙaramin hukumar da kake, sannan kuma ka sanya jiharka. In so samu ana buƙatar ƙasa ma, sai ka sanya sunan ƙasa a gaba. Amma kuma wajen sanya address, za ka sanya misali number 22, number 2022, ma'ana lambar gidanku. A number sai ka rubuta, bayan ka rubuta 2022 sai ka sanya comma, anguwar kuma in ka rubuta sai ka sanya comma, sannan ƙaramar hukumar ka in ka rubuta sai ka sanya comma, jihar ka in ka rubuta sai ka sanya comma, in dai har za ka sanya Najeriya. Idan kuma ba za ka sanya Najeriya ba, in ka rubuta Kano sai ka rubuta full stop. Shikenan, wannan shine a misalin yadda address yake kasancewa. Za ku iya rubuta da yanayin tsarin da kuke rubuta address ɗinku. Sai abu na shida, sunan mutum, ma'ana full names ɗin shi. Sai dai akwai abin lura yayin cike suna. Ana so sunan da zaka rubuta a ce ya dace, ma'ana ya yi iri ɗaya da wanda ke jikin ID card ɗin ku wanda za ku KYC da shi. Sannan kuma ya dace, ya yi iri ɗaya da wanda yake cikin asusunku na Pi Network wanda kuka yi rijistar Pi Network da shi ko kuma kuka miƙa appeal ɗinsa. Sakamakon mun yi riga mun yi bayanin wannan batun tun dalla-dalla a bidiyon mu na baya, ba sai mun sake ba. Amma ga wanda ke buƙatar neman ƙarin bayani ko kuma yana da matsala a asusunsa na Pi Network, sunansa bai yi daidai da wanda ke cikin ID card ɗinsa ba, to ya duba YouTube, ku yi searching Bin Usman TV gyaran suna a Pi Network, za ku samu waɗannan bidiyon guda biyu, duk sun yi bayanin game da duk wani abu da ya danganci gyaran suna a Pi Network. Sai abu na bakwai, date of birth, wato shekarar haihuwa ta mutum. Shi ma ana so idan kun tashi sanya shi, ku sanya wanda yake iri ɗaya da wanda yake jikin ID card ɗinku. Sai dai wajen sanya date of birth ɗin, ana so a fara da sanya shekarar haihuwa, sai wata, sai kuma ranar haihuwa ta biyo baya, kamar yadda suka zo da tsarin a haka. Idan kuka danna nan wajen, zai fito muku da wannan fuskar, wanda wannan kibiyar in kuka danna ta za ta fito muku da sunayen watanni 12 da muke da su na Nasara, sai ku zaɓi wane wata ne aka haifi mutum. Shi kuma wannan kibiyar na gaban 2022, in kuka danna ta zai fito muku da jerin shekaru 2020 kaza, 1990 kaza, sai ku zaɓi a wace shekara ce aka haifi mutum, sai ku zaɓa. Wannan lambobin ƙasa kuma ku zaɓi ranaku da aka haifi mutum, sai ku zaɓa ku cike. Sai abin lura, mu kiyaye sosai da wannan batun. Ana so duka waɗannan bayanan da za mu rubuta, wato date of birth, address, suna, country name, city da kuma state, idan muka tashi rubuta mu tabbatar mun rubuta su da irin yaren da suka zo a cikin ID card ɗinmu. Ma'ana shine, misali idan ID card ɗinmu an rubuta shi da yaren Larabci, to ana so duka bayanan da zaka rubuta su ma na state da sauransu da address su zo a yaren Larabci. Sai abu na takwas shine ana buƙatar hoton fuskar Payoneer wadda za a yi bidiyon tantancewa domin a tantance shi daga robot. Sai dai akwai matsaltsalin da suke haifuwa yayin liveness check, wato bidiyon tantancewa. Don haka yana da kyau ku duba wannan bidiyon domin ku kuɓuta daga faɗawa matsalar rashin kammalar KYC ɗinku yayin liveness check ɗin. Kar ku manta da danna alamar like da subscribing. Wanda bai gane wani abu ba ko kuma yana da tambayar bisa wani lamari, to ku rubuta a comment section domin mu samu damar isa gare shi. Mun gode, sai anjima.